Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Shugaban ƙungiyar Jami'o'i ta Najeriya (ASUU), Farfesa Emmanuel Osodeke, ya yi zargin cewa jami'o'in ƙasar nan sun mayar ɗaukar aikinsu a tamkar wakilcin siyasa, inda ake bayar da aikin a ɓoye ba tare da sanarwar ɗaukar aikin ba kamar yadda doka ta tanada. Tsohon gwamnan jihar Filato Simon Lalong ya yi murabus daga kujerar ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi. Lalong ya ce a hukumance ya miƙa takardar murabus ɗinsa ga Shugaba Bola Tinubu don ba shi damar zama sanata mai wakiltar mazaɓar Filato ta Kudu. A cikin wata wasiƙa da ya gabatar wa shugaban ƙasa a ranar Talata, Lalong ya tunatar da shugaban ƙasar cewa kotun ɗaukaka ƙara ta bayyana shi a matsayin zaɓaɓɓen sanatan Filato ta Kudu kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta ba shi takardar shaidar cin zaɓe. Gidauniyar Aminu Garba Magashi haɗin gwiwa da Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano sun shige gaba wajen samarwa da matasa 50 daga cikin waɗanda suka tuba daga aikata laifukan daba a jihar Kano aikin masu taimakawa hukumar kashe gobara ta ƙasa Fire Service Marshal. Da yake jawabi a wajen taron ƙaddamar da matasan, shugaban hukumar kashe gobara ta ƙasa reshen jihar Kano, Kazeem Sholayede Oyepola, ya yi kira ga matasan da su mai da hankali wajen gudanar da aikin tare da tunasar da su irin muhimmancin da aikin ceto yake da shi. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Karin maganar mu a yau cewa yake: dare mai sa mahaukaci baccin dole. Dare mai sa mahaukaci baccin dole, karin maganar mu kenan a yau Alhamis. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wacce ta tattara mana labaran Saratu Halliru Muhammad Kurna, sai Khadija Awwal Cedi ta sada ni da ku. Sai ni da na karanto Umar Ishaq Umar Sharda nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.